Irin so ban mantawa da abin da ke kirjina.
Ka yi ƙaurin suna a duniyar so. In ba za ka damu ba, muna son maka wasu tambayoyi game da su. Da fatar za ka ba mu haɗin kai.
Duk wani abu wanda ya shafi soyayya, ni mai hidima ne a kansa. Zan sadaukar da kuɗi, lafiya, lokacina domin hidimtawa soyayya.
Menene bambanci tsakanin so da soyayya?
So ainihin halitta ne mai zaman kansa a duk zuciyar duk wani abin halitta, mutum da aljan, dabba da tsirrai. Ita soyayya aiki ne domin isar da saƙo daga wata zuciyar zuwa wata zuciyar, daga jiki zuwa wani jikin.
Meye asalin so kuma meye tasirin so?
Aiki na farko a abin halitta ibada ne. Kalma ta farko godiya ce, fata kuma na farko soyayya ne. Tasirin soyayya kan sa rago ya zama jarumi, yakan sa jarumi ya zama rago. Tasirin so na raya matacce ya kuma matar da rayayye. Tasirin so kan sa mutum ya manta kansa da kansa. Tasirin so shi ke riƙe da duk wani al'amari da ke faruwa a faɗin doron duniya. Ba don tasirin so ba, da tuni babu ni babu ke a nan gurin.
Tambaya ta ta uku kuma ta kusa da ta ƙarshe, yaya ake cimma nasara akan soyayya?
Babu wata soyayya wadda za ta ɗore idan aka rasa abu ɗaya cikin ukun nan da zan lissafa miki. Na farko nuna kulawa, na biyu nuna damuwa ga wanda kake so, na uku kuma samun lokaci ka tattauna da masoyinka.
Kuɗi ko biyan buƙatu na yau da gobe, ban ji ka lissafa su cikin abubuwa uku da ka lissafa ba.
Soyayya da yawa an cimma nasara ba tare da kuɗi ba, amma babu ɗaya da aka cimma nasara, babu ɗayan ukun da na lissafa miki.
Menene ƙi da ƙiyayya? Menene ma'anar ƙiyayya? Muna so ka yi mana bayani akan ƙi da ƙiyayya.
Ni ban san ƙiyayya ba, ba abin da yake cikin zuciyata illa so da soyayya, kuma su ne tunanina. Su na iya kuma su nake yi a koda yaushe. Ni ban san ƙi ko ƙiyayya ba. Kada ki tambaye ni abin da bani da amsarsa. Sai an jima.
An jima na bawan Allah. Saura tambaya ɗaya da nake son in maka a karan kaina.
Okay.
In ba za ka damu ba, don Allah ina buƙatar lambanka.
081 72 73 72 76. Sai an jima.
Ok, sai an jima.
Duniyar so, zahirin so, duniyar so, zahirin so.